Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi, ala sayyidina Rasulillahi wa alihi wa sahbihi haqqa qadrin al-azim. We continue from where we stopped. Faslun, fasli kenan, fara'idul wudu'i. Farillan alula sab'atun, guda bakwai ne. Al'ula, na farko, an-niyyatu, yin niyya, wa hiya al-qasdu bil qalbi, shine mutum ya kudurta da zuciyarsa. Fayanwi bi qalbihi, yayi niyya da zuciyarsa, inda ghasl wajhihi, yayin wanke fuskansa, fardal wudu'u, wato yayin wanke fuskansa na farillan alula, aw raf'al hadathi, ko ɗaukan hadasi, aw istabahata, ko neman ɗaukewa, ma kana alhadathu, na abin da hadasi, mani'an minhu, ya anu daga gare shi. Ma'ana idan mutum zai yi alula, farillan alula wanda dole na cikin alula guda bakwai ne. Na farko shine mutum ya niyya, niyyan kuma ba sai wai mutum sai ya faɗa ba, daga zuciya ma niyya ke faruwa. Sai mutum ya kudurta daga niyyansa cewa zai yi alula don ɗaukar war hadasi da ke tare da shi da sauransu, da niyyan alula da kuma ɗaukan hadasi, neman halarcin ɗaukan hadasi. Then we continue, we repeat it with English language. Kamar yadda aka ce mu dinga yi kaɗan kaɗan, to haka za mu dinga ɗaukansa kaɗan kaɗan saboda bibiyan da ake. Na'am. Faslun, this chapter to tell us about the compulsory aspect of ablution. They are seven in number. Fardul wudu'i sab'atun, they are seven. Al-ula, the first one, an-niyyatu, intention. Wa hiya al-qasdu bil qalbi is what an-niyya, intention is what you will put in your mind. Fayanwi bi qalbi, you intended, you take the intention bi qalbi, with your mind, inda ghasl wajhi fardul wudu'i, when you are performing the ablution, the compulsory side of ablution. Aw raf'al hadathi, or you put in your mind that you will take out away your hadath, that is the waste things that are the urination, excretion, and the rest from your body. That is all that thing you clean yourself. أو استباحة ما كان الحدث مانعا منه. Or you will make an attempt of taking out the hadath that what others is not permitted for you to do from it, minhu, from it. That is, this means you will put an intention that all what ablution is not allowed, all what ablution is not permitted, all what ablution dislike, you will take it away from your body. Then you put an intention of the ablution. This chapter is somehow confused, somehow controversial, but it's not that hard. It's not difficult at all. So it's just an intention and make an attempt of taking out any wasting that is not good from your heart and from your body. Assalamu alaikum. Na'am.